Siraɗin Rayuwa, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ka yi haƙuri Baba, kar ka ba da aurena ta wannan sigar don Allah. Hanyar da duk wani mutumin ƙwarai ya ji zai yi Allah wadai da ita. Idan ka matsu ne na matsa daga gabanka, kana iya neman man wanda zai aure ni saboda Allah, ya riƙe ni saboda Allah, ya ƙaunace ni saboda Allah, ya kuma zauna da ni saboda Allah. Wanda zai ga girma da mutuncinka, martaba da kuma ƙimarka. Ka duba maganata don Allah. Ta ƙarashe faɗa cikin rauni. Duk da cewa ta faɗa ne ko da wani abu zai iya taɓa ranshi, ya waiwaya ya dubi abin da ya kamata. Ta san shi sarai, akwai kafiya da tsayuwa a kan maganar da yake ga ta yi masa, kuma ita ce daidai. Ba kasafai ake sauko da shi daga dokin naƙi ba idan ya hau. Cikin hargagi da kurara murya ya ce, "Ke Bilkisu, na ji duk abin da kika ce da uwar ɗakinki. Na san kuma dama ra'ayinki kenan. To ba yardarki nake nema ba, haka nan ba shawararki nake nema ba. Na yanke hukunci ne a matsayina na mahaifinki, wanda yake da iko da ke. Ki yarda ko kar ki yarda, wannan ya rage naki. Tashi ki fita ki bani waje." Wani irin duhu-duhu da hajijiya take gani. Hakan ta dinga laluben hanya, a daddafe ta kai kanta ɗakinsu. Ta zube tana sakin wani marayan kuka. Karo na barkatai, ta sake faɗawa cikin halin bege da fatan ina ma a ce Anty Zuhuriyya tana nan. Ina ma a ce Anty Zuhuriyya za ta dawo kafin mai afkuwa ta afku. Ta san idan da tana nan, za ta yi dukkan mai yiwuwa ta hana faruwar lamarin. Duk da matsananciyar 'yar tsamar da ke tsakaninta da mahaifin nata. Ranar za a iya cewa ba ita kaɗai ba, hatta da 'yan ƙannenta babu wanda ya rintsa. Ta kasa ɓoye tashin hankalinta sam. Kuka ta yi mai yawa, wanda ya ƙara yawan zazzaɓin da ta yi tunanin ya tafi kenan. Ashe yana laɓe ya samu mafaka kuwa ya sake rabke ta. Washegari bayan duka ƙannenta sun wuce makarantar allo, tana kwance a ɗaki ita ɗaya. Tana ji tana gani makarantar da ta ci burin ta je yau haka nan ta bi ruwa. Don ba ta da ƙwarin jikin da za ta iya niƙar uwar tafiyar da ta saba. Mama Ladi ce ta yi sallama ta shigo ɗakin, ɗauke da kofin silba da faranti mai ɗauke da kunu da wainar gero. "Sannu mai gado, tashi ki sanya wa cikinki wani abu kin ji? Su iyaye haƙuri ake da su, ana musu biyayya don a wanye ƙalau." Haka nan ta ƙaraci ɓaɓatunta ta fice. Bata ko ɗaga kai ta dube ta ba, bare ta tanka mata. Kamar ta sanya ƙafa ta shura abincin haka ta ji. Abin sam babu Allah a ciki. Yau da ƙyar ta samu ta haɗa wa ƙannenta abin da suka ci da safe suka wuce makaranta. Babu wanda ya damu da ba su ko da ɗanyar ƙwayar gero. Amma ita ɗin yanzu ga shi ana bibiyar ta da abincin har shimfiɗar kwananta. Umma Kanti ce ta bankaɗe labulen ɗakin ta shigo. Fuskar nan a ɗinke tsaf, kamar hadarin kaka. Wani kallo take wa Bilkisun, sannan ta ce, "Wai me yake haɗa ki da waccan matar da na ga daga jiya zuwa yau sai wani haba-haba take yi da ke? Ko wani sabon munafurcin da tuggun za a haɗa baki da ke a ƙulla min? To idan ma hakan ne, ina mai gargaɗinki da jan kunnenki, a hirɗinki. Kuma shi ma munafikin uban naku wanda na san da saninsa ake shirya komai, zan je yanzu na same shi. Don ba a isa ba, sai da na gama ɗawainiya da ku da ci da ku sannan a zo za a min wannan iyayin ba." Daga haka ta juya ta fice tana mita. Bata san ya suka ƙarke ba. Amma ga mamakinta, da daddare ita ma sai ga ta da nata abincin tana mata magana cikin lallama. Inda ta dangwarar da wancan, da wannan Mama Ladin ta sake kawo mata. A nan natan ita ma. Kashingiɗe saman lallausan kafet da ke madaidaicin falon alfarma. Tana amsa wayar Sumayya, wadda ke karatu a ƙasar Kano, Jami'ar Bayero. Tana hannun yayarta, Uswa da ke aure a masarautar Kano. Yanayin yadda take amsa wayar kawai ya isa ya nuna Ya isa ya nuna maka zallar yadda take ƙaunar 'ya'yan nata, wanda dama hakan aƙidarta ce, halayyarta ce son 'ya'ya. Ƙarshen watan nan muke sanya ran zuwa ma Ammi. Mu duka, har da Anty Uswa, su Irfan za su samu hutu. Cikin jin daɗi ta ce, Allah ya kawo min ku lafiya. Dama ina son ganin ku gaba ɗayanku. Daga nan suka yi sallama, kanin ta mai da kanta ga Umma Luba da ke duƙe gefe tana jiranta. Uhum, ina sauraron ki. Gyara zama ta yi tana fidda murmushi. Ai Allah ya baki yawan rai, Allah ya dafa miki. Tuni an wuce wajen, don mahaifinta ma ya ce ya ba ku. Ai babu mai iya ja da ku, ya amince ya ba ku ita. Murmushi Fulani ta saki, sannan ta tashi ta zauna sosai. Da kyau, aikinki yana kyau Lubabatu. Tun zuwanki na farko, na ji dukkan hankalina ya karkata kan naki zaɓen da kika yi. Saboda na tabbatar, a yadda kika kasa zama kika zo kika shaida min komai, yarinyar ta hau mizanin da nake so. Hakan ya yi. Farin ciki ya cika zuciyar Umma Luba. Tana ganin kakarta gab take da yanke saƙa cikin masarautar Kaisa. Allah ya baki yawan rai. Godiya nake. Na gode da yabon da na samu daga gare ki. Yanzu Allah ya taimake ki, kina da buƙatar ganin yarinyar ne a kawo ta? Hannu ta ɗaga mata kanin ta ce, ba ni nake buƙatar na ganta ba. Ina jin Yarima shi ya fi cancanta ya ganta. Idan ta yi masa shi kenan. Sauran ayyukan sun gama kammaluwa. Abin da kawai ya rage sai ɗaurin aure ne, da kuma biki daga can nasu ɓangaren. Don a nan ɓangaren namu, ba na fatan ko da ƙadangaren gidan nan ya san da maganar balle jama'a. Cikin girmamawa ta rusunar da kai. Ba ki da wata matsala, Allah ya taimake ki. Yadda kika dama haka kowa zai sha. Tauraruwar mai martaba, hasken masarautar Kaisa. In shaida wa yarinyar su shirya tafiya can ƙasar da Yarima yake kenan. Kai ta girgiza. Eh, su shirya, cikin satin nan zan sama muku biza ke da ita da mahaifinta da mahaifiyarta. An gama ranki ya daɗe. Allah ya sa ki gama lafiya. Godiya nake. Ni zan don na samu zarafin isar da saƙonki. Ta furta cikin zumuɗi da farin ciki, don bata manta ƙasar ba, bata kuma manta irin daɗi da kashe kwarkwatar idanu da suka yi ba, duk da cewa dubiya suka je, amma su kam fes haka suka dinga jin su. Kamar wancan karon, wannan karon ma sai da ta wanke Umma Luba da kuɗi, ba tare da ta damu da cewa kwanaki kaɗan ta bata wasu masu yawa ba. Zuciyarta fes, ranta fari ƙal, babu tunanin komai a ranta, sai ma hasaso yadda komai zai tafi daidai take yi. Yanzu abin da ya rage shi ne ta soma nema musu biza kamar yadda ta gaya wa Umma Luba. Wayarta da ke aje gefenta ta ɗauka ta soma neman wata namba. Sai kuma ta tsaya, saboda wani ɗan gajeren tunani da ta yi. Ta sauya akalar kiran nata zuwa layin Aziz. Tana kira tana mita, can ƙasan ranta ita ɗaya. Tunda suka yi maganar da ita bai sake tada zancen ba. Iyakaci idan ya kira suka gaisa suka yi maganar da ta shafe su shi kenan. Kamar ma bai damu ba. Ita kam babu abin da zai dakatar da ita, ta san gata ne za ta yi masa, don ta yadda yadda yake sharewa kuwa ta sani da zarar ya ga matar a gefen shi zai ware ya manta komai. Yanzu kam dole ta soma samun shi da maganar, ta san halin miskilancin shi, sai su je ya ƙi ganin su har su dawo su yi zuwan banza. Wannan kaɗan ne daga aikinsa. Daidai lokacin da Aziz ɗin suke zaune a wani wajen keɓantaccen wajen shaƙatawa. Waje ne da za a ce yana da tsarki a kan sauran guraren shan iska da ke ƙasar. Komai nashi fari ne da ratsin baƙi ɗan kaɗan. Kamar yadda na lura, kusan ɗabi'arsa ce son farin abu. Farin wando ne a jikinsa mai azabar kyau, wanda ya zarce gwiwarsa, amma bai kai idon sawu ba. Sai T-shirt mai gajeren hannu. A sannan wata budurwa ta iso, duk da cewa shigar doguwar riga ta yi.
Amma kuma hakan bai hana wasu daga sassan jikinta fitowa ba. Yalolon mayafin da ta yafa ɗin ma iyakarsa wuya, ƙafar ta sanye da heel shoes. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ɓata sunan 'yar duniya, saboda dukkan yanayinta ya nuna hakan. Kai tsaye gaban Kamal ta tsaya, cikin nuna tsantsar rashin kunya da rashin tarbiyya ta dube shi. "Ka gama guje-gujen naka?" Sai ya dubi sashen da Aziz yake. Sai dai da alama bai ma ko san da zuwan nata ba. Baya fatan ya san da zuwan nata, don har yau kusan idanun Aziz na kan shi, kuma sharuɗɗan da ya ƙindaya masa suna nan. Duk da ya yi niyyar bijirewa, amma mominsa ta ce ya yi haƙuri ya karɓa a haka, su ci gaba da zama tare, saboda akwai wani target nasu kan Aziz ɗin. Matuƙar ya bari misunderstanding ya sake shiga tsakaninsu, to target ɗin nasu zai samu matsala ne. Please Lisma, ki je zan same ki a gida ko wani wajen. Zare gilas ɗin idanunta ta yi tana cinna baki. Baka isa ka sake yaudara ta ba ai. Ka yi na farko kuma ka yi na ƙarshe. Bari na gaya maka Kamal, ni gaba nake da kai, na rantse da Allah akan bariki da iskanci. Ta faɗa tana ɗan ɗaga murya. Ganin haka, cikin waɗanda suka san tsakaninsu da Lisma ɗin suka soma bata baki, gami da lallaɓar ta ta je ɗin kamar yadda ya ce. Sun mata alƙawari zai same ta kamar yadda ya ce. Kusan duk abin da ake a kunnen shi, amma sai ka rantse baya wajen, ko bai san da zuwan nata ba. Yana sauraron komai, yana tunanin ba sabgarsa ba ce, ko abin da ya shafe shi ba. Hasali ma yana ganin zubewar ƙimarsa ce kamar shi ya tsaya wani maida magana da watsatstsun 'ya'ya irin waɗannan. Sai dai kalaman da ta sake faɗa suka ja hankalinsa, har ta ɗaga kai yana dubanta, fushinsa yana son motsawa. Ku rabu da ni, na ci uwa da uban ɗan iska. Maƙaryaci, macuci, mayaudari kuma maha'inci. Jinin asara, haihuwar iska. Idanunsa ya lumshe na wasu sakanni, kanan ya buɗe su. Ya miƙe cak yana aje laptop ɗin shi daga inda ya tashi, yana kuma ƙoƙarin controlling ɗin kansa kafin ya isa gare ta. Sai dai hakan bata samu ba saboda maganganun da ta ci gaba da faɗi. "Get out!" Ya faɗa cikin kakkausan murya da ta ja hankalinsu dukka, har da masu bata haƙurin. Waiwayowa ta yi tana neman wanda ya bata wannan umarnin kai tsaye, kamar ubanta, ta yaga shi shi ma. Sai dai suna haɗa ido saƙon ya isa ƙwaƙwalwarta. Wannan ba kalar wanda ake iya gayawa ba ne ba. Ƙwarjininsa kaɗai yana karya laggon ko ma waye kai. Maimakon magana, sai ta maida gilas ɗinta ta raɓa shi sumsum ta wuce daga wajen. Bayan ta kalli Kamal ta ja masa ƙwafa. Alamun zancen bai mata ba. Idanunsa ƙur bisa Kamal, wanda kallon Yariman ya ruɗa shi. Bai son yadda yake zuba wa marasa gaskiya idanu. Ran Aziz ke tafasa sosai, saboda yana jin zagin da ta yi wa Kamal ɗin kamar da familin su gaba ɗaya take yi. Kusan laifin Kamal ya fi nata yawa a wajensa, tunda ya san cewa idan babu ƙira, meye zai ci gawayi? Idan bai kula ta ba, ina ta ga fuska da ƙwarin gwiwar zuwa ta tsaya haka a gaban shi tana gaya masa waɗannan maganganun? Akwai magana da yawa a bakinsa, amma sai dai bai son ya ce komai da zai tozarta shi cikin bainar jama'a masu yawa, tunda dai jininsa ne. Hakanan, bugu da ƙari Ammi ta masa magana kan ya dinga controlling fushinsa akan Kamal, tunda ɗan uwan shi ne. Uwa uba kuma, akwai 'yar tsama sosai a tsakaninta da Momi mahaifiyar shi. So, kada ta dinga ganin kamar ita ke sanya Aziz ɗin yana yi wa Kamal ɗin wasu abubuwa. Ƙoƙari ya yi ya soma haɗiyar fushinsa, har ya isa inda ya aje system ɗinsa ya ɗauke ta ya kashe ta. Sannan ya soma takawa don ficewa a wajen. Tunda suka ga hakan, sun san tafiya zai yi. Don haka babu wanda ya tsaida shi. Yana gab da ficewar, wayar shi ta ɗauki tsuwa. Da ya duba ya ga Ammi ce, sai ya ƙi ɗagawa. Har sai da ya isa motar shi ya buɗe ya zauna seat ɗinsa, sannan ya bi kiran nata.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.